Kun san dalilin da ya sa muka haɗa nan?
A'a.
Sai ka faɗa.
Ina so mu tattauna mu yanke hukunci kan irin zaluncin da mai gari yake mana da shi da yaransa gaskiya. Irin bugun da aka yi wa Sadiq shi aka yi wa Jabir.
Haka ne fa.
Yanzu muka tsaya muna kallon irin wannan abubuwan suna faruwa haka. Yau da gobe abin zai iya faruwa da ke ko ni ko kuma kai.
Ni da ya gaya min a fada ya ce yanzu in na mai hauka zai sa a zana ni a tuɓe ni a yi min duka tsirara.
Kwarai kuwa haka aka yi. Shi ne dalili.
Ka gane? Gaskiya kuma kai ma wannan shawarar da ka kawo yayi. To amma sai dai wani hanzari ba gudu.
Kamar me kenan?
Dad. Wannan irin shi dad ai babu shi irin shi in ba iya yankin nan ba dad. Dad, kaga ai matsalar ka dinga kula da lafiyar ka dad.
Nan ba shi.
Dad, wannan ka ci gaban ka saboda dad lafiyar ka ake duba. Ni ka san ina ƙaunar ka dad.
Kamar yaya?
Eh?
Kamar yaya?
Ai shekarun ka sun ja dad.
Shi ne ce kamar yaya?
Mu ka sa a waje muke karatu. Duk wanda shekarun su suka ja ba a so ya dinga cin nama.
Amma ku yara da kuke ci ku? Allah sarki.
Ai kai shekarun ka yanzu ba a lallaba ka ake da.
Kwarai kuwa. Shi yasa wani bature da yazo yake cewa babban mutum yake ya canza nama.
Da gaskiya ga mata.
Na rantsi da Allah ne in kore aka kawo ko baki zan ci shi billahi.
Dad, ka dinga duba lafiya. Dad. Ah! Dad. Dad. Dad, kam ya ka da kai dad. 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 Dad, ba na so ka mutu da wuri dad.
Mutu yanzu. Kiwon lafiyar uwarwa.
Me gari ne baka in kai mutu al'umma za su yi asara dad.
In mutu yanzu.
Ah! Shekaru da sun dafa dad.
In mutu yanzu ce.
Saboda naman dad.
Da ce yin wata kashe kuma ce da daɗi ne kashe ka.
Dad, kam ya ka da kai.
Mai an
Dad.
A wani kai.
An ganka za a kai ka dad. A ƙara.
Ah.
Kaga idan muka zo na buɗe mataki ba, kaga da mai gari da ɗansa sai sun bai da mu kowa bawa a cikin garin nan.
Wallahi wannan magana naka haka yake.
Gaskiya ne, ba ma kwanaki ka taɓa faɗa mana haka. Muna ganin maganar nan ta haka kaman wasa. To yanzu ya kamata mu je mu samu sauran 'yan uwanmu. Mu faɗa musu abin da muka tattauna. Kun fahimta? Sai mu je mu samu mai gari.
Wannan haka yake, mu in ƙasa ne, mu ba baƙi ba ne, balle a ce za a dinga mana wannan baƙin mulki a wannan ƙauyen namu.
Haka yake, to kuma tashi mu je an jima sai mu je mu haɗu.
Ɗan birni, ɗan birni.